Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Na'am.
وما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Faƙalu suka ce wa ja'alu lillahi, Allah ya ce sun sanya ma Allah mimma zara'a daga cikin abin da Allah ya halitta, minal harfi na dabbobi, minal harfi na amfanin gona, wal an'ami da dabbobin gida, nasiban sun ware mishi wani kaso. Faƙalu suka ce hadha lillahi bi za'amihim, suka ce wannan kason na Allah ne. Allah ya ce ariyawarsu. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kason kuma suka ce na gumakanmu ne, ababen bautanmu ne. Allah ce durriyawa suka yi. Kuna fahimta? Karatu ya dawo rayuwar jahiliya. Mafi munin ƙazantar rayuwa ita ce rayuwar jahiliya. Ita ce rayuwar jahiliya. Rayuwar jahiliya. A wani gu Allah ce afa hukmul jahiliyyati yabghun?
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce afa hukmul jahiliyyati yabghun? Allah ce yanzu hukuncin jahiliya suke so, hukunce hukunce da za su gudanar da rayuwarku. Allah ce yanzu na jahiliya kuke so. Yaya za a yi, yaya za a yi Allah ya yi hukunci, wani ya zo ya yi hukunci, a ce hukuncinsa zai fi dacewa da ɗan adam sama da hukuncin Allah? Ba zai yiwu ba. Tun da shi Allah in zai yi hukuncin bayi da buƙata a cikin hukuncin. Shi kuma wannan duk lokacin da zai yi hukuncin sai ya kare martabarsa a cikin hukuncin. To Larabawa kafin zuwan musulunci akwai hukunce-hukunce na jahiliya, na fin ƙarfi, na zalunci, na bautan wani Allah, wadda aka bautar da bayin Allah a kansu. To shine Allah sai ya fara mana bayani, waja'alu lillahi, sun sanya ma Allah mimma zara'a, daga cikin abin da Allah ya halitta, kayansa ne. Mun gane? Minal harfi wal an'am, na amfanin gona da dabbobi, nasiban, sai suka ware wani kaso, sai a ware waɗansu raƙuma ko waɗansu shanu ko waɗansu awaki, sai a ce waɗannan na Allah ne. Sai a ware waɗansu dammuna, sai a ce waɗannan na Allah ne. Allah ya ce bi za'amihim, haka ne ko? Faƙalu hadha lillahi, sai su ce to wannan na Allah ne bi za'amihim. Allah ya ce ariya wasu. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma an ware waɗannan raƙuman ko shanun ko awakin amfanin gonan, sai a ce to waɗannan kuma na gumaka ne, abokan tarayyar mu ne, wadda muke ma Allah tarayya da su ne. Allah ya ce ai shi Allah daga inda ka haɗa shi da wani akan abu sai ya ce to ya bar mu wancan. Shi kasonsa shi kaɗai yake kwashewa. Ya ce ana agna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatuwar abokan tarayya akan abin da duk za a yi tarayya. In takara ne, wancan ya tsaya, wannan ya tsaya, Allah sai ce to ya bar mu wancan. Shi in zaka bashi ka bashi kasonsa. Ya ce bi za'amihim, ariya wasu awakin fa shi ya halicci kayansa, amfanin gonan shi ya tsirar da kayansa, amma sai aka zo aka kasa aka ce to wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka ne. Kun fahimta? Allah sai ya ce fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da aka ware ma abokan tarayyansu na gumakansu, ababen bautansu, fala yasilu ila Allah, ba zai isa zuwa ga Allah ba. Wa ma kana lillahi, amma abin da aka ware wa Allah, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, shi za a yi ciko wa gumaka da shi. Allah ya ce sa'a ma ya hukumun, wannan hukunci da kuke ya munana. Kun gane? Idan an ware awaki 10 aka ce waɗannan awakin na Allah ne, Aka ware 10 aka ce wannan kuma na gunki ne. To idan akuyar Allah ta mutu to shi ya yi haƙuri. Amma in na gunki ya mutu sai a ɗauki na Allah a cika mishi. Kun gane maganan? Abinda aka ware ma Allah to shi ba zai yiwu a ɗauki na gunki a cika mishi ba. Amma in na gunki ya taɓu za a ɗauki na Allah a cika mishi. Ai da yawan mutane haka suke ma addini. Idan yana aiki, sana'a ce, ofis ne, kasuwa ne, in lokacin sallah yayi Allah ya ɗan yi haƙuri bari ya kammala wancan. Haka ne. Shi za a buga bodi ko raka'a ɗaya aka samu ta yi. Wancan ba za a iya bari a zo a bi Allah ba, amma za a bar na Allah. Ka san wannan karatun addini mutum ya zo ya karanta alkur'ani a koda yake jira sai ya gama ritaya ya je fara yi. Kwarai da gaske akwai wanda suke faɗa da bakinsu, in yayi ritaya zai je ya shiga makaranta ya yi kaza. To don Allah wannan lissafin na hankali ne? Ka yi ritaya a ina? A ina? Saboda haka ka lura da mutanenmu, duk abu in ya shafi na Allah to Allah ya haƙuri. Sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan. Haka ne, za ka je ka samu anguwa an yanka sabuwar anguwa, filaye daga miliyan 500,000 dubu duk an saye filayen, amma anguwar in za a yi masallaci sai an shiga gari nemo taimakon ginin masallacin a anguwan, kuma kowa ya gina gidansa. Amma don Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kowa ya gina gidansa, kowa ya gina gidansa. Wani get ɗin da yake ƙofar gidansa ya fi kuɗin kafet ɗin masallacin. Amma in za a sayi kafet ɗin, bayan mutanen anguwan sun gagara samar da kuɗin, kuma sai an shiga gari neman wadda za su taimaka a sayi kafet ɗin gidan kowa kuma a gine yake a anguwan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Saboda haka idan ciko ya biyo su to za a ɗauki na Allah a yi ciko da shi. Amma in Allah na bin su to shi kuma ya haƙuri, abin da ya samu kawai shi kenan. Allah ya ce wannan hukuncin ya yi muni. Kun fahimta ko? Saboda haka abin da suka ware wa gumakansu ba zai yiwu a taɓa ba, ba zai yiwu a taɓa ba. Duk abin da zai taɓu na Allah ne zai taɓu. Saboda haka idan wani abu ya samu kason da aka ware ma Allah to sai a zo a ɗauki, sai in wani abu ya samu abin da aka ware wa gumaka sai a zo a ɗauki na Allah. Kun fahimci magana? Sai a je a ajiye a gurbin wancan asaran. Amma in wadda aka ware ma Allah ne ya taɓu to shi kuma na Allah ne a yi haƙuri. Haka ne. Allah ce ta wannan hukuncin ya munana ya kazanta, ya munana ya kazanta.